Duk ɗan Shi'a ka taɓa Allah yana jin ciwo ko baya ji? In ka taɓa Annabi Muhammadu zai yi faɗa ko ba zai faɗa ba? In ka taɓa Alƙur'ani ko addinin Musulunci zai ji ciwo ko ba zai ciwo ba? Mutanen Isra'ila fa. Shi kaga su ba abin da ya haɗa mu da su. Amma su ga abubuwa zai yawa sun ka sauran bambance bambance, wannan faɗan cikin gida ne, su dawo mai in sun gama da waɗancan. To Allah ya shirya da mu. To ina yake? To yana iya cewa Bello ya koma ɗan Shi'a. Wallahi ni ina can an ka bani jirgi guda ina hawa ne mu ce mu zuba ba abin. Don duniya wallahi ni yau babu wanda nake kamar Netanyahu. Ba ni dai da dai Allah bai gyara min mutumin nan ba. Kaji. To Allah ka sa a kashe shi mu ban ganin fuska ne. Da shi da duk waɗanda aka tare da shi da masu taimako nai. Asirci da bayyana, don akwai masu taimaka cikin sirri.
Nijar Allah ya azurta ta da uranium ɗin da zai iya ba duniya hasken wuta kaf shekara 270 nan gaba. Uranium ɗin Iran ba? Uranium ɗin Nijar zai iya ba duniya kaf hasken wutar lantarki nan gaba in duniya ba ta tashi ba shekara 270. Daga Nijar Faransa take satar uranium, ta yi kamfanonin su Renault, ta yi kamfanoni na su Peugeot, ta yi kamfanoni kaza, duk daga Nijar take ɗiba, ta yi wannan abin nan ɗin nuclear plant ɗin nata. To ita Iran nata ne nuclear take haƙan kayanta, ilimin mutanenta ne suke enriching ɗin kayansu. Amerika ta ce aka ta yi. Ana ta tattaunawa a yi wannan, a yi wannan, duk Iran tana bin abin nan a hankali. Amma fa duk da haka tana taimakon raunana. In tansurullaha yansurukum wa yusabbit aqdamakum. Tana taimakon raunana. Akwai hadisin nan na Abu Hurairah da yake cewa ran tashar kiyama Allah zai ma wani mutum magana ya ce, na ji kishi a duniya baka shayar da ni ba, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, na yi tsiraici baka tufatar da ni ba, na yi rashin gurin kwana baka bani gurin kwana ba. Sha Ubangiji, wannan duk siffofi ai sun kaskanta a gare ka, ba naka bane. Ya ce to bawa na wani ya ji yunwa, kana da damar da zaka ciyar da shi, baka ciyar da shi ba. Bawa na wani ya ji kishi, kana da damar da zaka shayar da shi, baka shayar da shi ba. Bawa na wani ya yi tsiraici, kana da damar da zaka suturta shi, baka suturta shi ba. Bawa na wani ya yi rashin gurin kwana, kana da damar da zaka bashi gurin kwana, baka bashi ba. Shine dalilin da Allah ya ce shine da kanshi. Shehu Ibrahim yana cewa walim la wa izzul abdu izzu malikihi. Saboda haka ƙasar Iran ta taimaki Falasɗinawa, ba taimakon da Larabawa ‘yan uwansu suke musu na ƙabila na banza ba. In an jefa bom, an kashe Falasɗinawa, an rusa asibiti, sai su kai musu magani. An kashe mutum 1000, su kai musu kayan abinci. An kashe mutum 1000, su kai musu bargo. Shi suke so? Su protected ɗinsu mana. Si arming ɗinsu, suna da makami na kare kansu kamun a kashe su. A Hausa muna da wani karin magana da ake cewa fargar jaji. Jaji wani mafarauci ne, Malam Muhammad, aka bashi layar zana. Suka zo za su yi faɗa da wani. Wai mai
Abale, ka zama ɗan jagora, ka yi yawon bara da makaho a kasuwa ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirmen da ka yi. Abinda Alwali Mai Dada yake haska maka gaskiya yake nuna maka. Babu shakka duk mutum mai kallon ka da daraja, wannan abin da ka yi ya taɓa maka mutunci. Wannan shine gaskiyar magana. Mu ni nan da haganni an bani shinkafa, shinkafan da na ba al'umma, inda a ce ire-iren ku zan bawa kamar yadda aka ba mutanen ku, babu shakka sai na ba saboda mutum 20. Amma saboda mutunci da daraja na shugaban ƙasar mawaƙa da shi Dakta Alhikima suka ce kar na yi posting. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma na zo nan bakin gurgudo na ba al'umma na, amma ina mai shaida maka abinda Alwali Mai Dada ya haska maka, mutuncinka da darajarka yake kankaro maka. Amma saboda rashin lissafi har ka zo ka zagin sa. Dan haka na ce wallahi ka zama dan jagora, ka shiga kasuwa da kai da makaho kuna yawo na bara, wallahi ya fi tsare maka mutunci akan wannan shirmen da kai, Abale. Wannan shine gaskiyar magana.